Aminci Allah tabbata gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da mata rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa Nijar ta yanke alaƙarta da Najeriya. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Ku ji cewa Nijar ta bayyana cewa ta yanke alaƙarta da take tsakanin su da Najeriya. Tun bayan dai abubuwan da Najeriya suke yi wa ƙasar Nijar ɗin, har ƙasar Najeriya ce take yunƙurin yaƙar ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu za mu iya cewa a kwanakin baya duk abin da ya tashi a ƙasar Nijar zaka ga ya danganci ƙasar Najeriya. Wanda shugaban sojojin ƙasar na Nijar wanda ya janyo wannan juyin mulki a halin yanzu shine ya bayyana cewa shi yanzu ya yanke duk wata hulɗarsa da ƙasar ta Najeriya, tunda Najeriya ta nuna musu abin da suke yi ba daidai ba ne. Kuma ya daɗa ɗaukan alwashin cewa ƙasar Najeriya duk abin da ya shafi wani ɗan ƙasar Najeriya da zai shigo ƙasar ta Nijar ya bunƙasa kasuwancinsa ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda yake cewa shikenan ƙasar Najeriya ta daina ƙaruwa da ƙasar Nijar ɗin tunda su ma suke musu wannan abu. Tun bayan dai jiya dai da ƙasar Najeriya ta yanke wutar da take tsakaninsu da ƙasar Nijar. Wannan abu ya janyo ɗugumewar hankali 'yan Nijar gaba ɗaya. Don 'yan ƙasar Nijar sun ba su taɓa tunanin ƙasar Najeriya za ta aikata musu wannan abu ba. Inda ƙasar Najeriya dai tana yunƙurin dai ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin, wanda ƙasar Najeriya take bayyana wa cewa idan ba su mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ba, Muhammadu Bazoum, za ta yaƙi ƙasar ta Nijar. Wanda dai ake cewa ƙasar Najeriya tana amfani ne da hukumar ECOWAS, wanda hukumar ECOWAS ta ba su nan da wasu 'yan kwanaki cewa in dai ba su yarda da wannan sulhu da aka je musu da shi ba, za a yaƙi ƙasar ta Nijar. Kuma hukumar ECOWAS ita ce gaba ɗaya hukumar 'yan Afirka wadda ta fararen hula. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.